العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A cikin wa'annan ranaku guda biyu, ranar Asabar da Lahadi, da muke karanta Alkur'ani mai girma. Karatun da ya gabata mun sani a ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Anfal. Yau za mu tashi a farkon aya ta 19. Fadar Allah: in tastaftihu faqad ja'akum al-fath. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu. Sababin nuzul na wannan aya, an karbo hadisi daga Abdullahi bin Tha'labata bin Saghir. Qala, yake cewa: kana al-mustaftih yawm Badrin Aba Jahal. Abu Jahal ya kasance ranar da aka yi yakin Badar shi yake roƙon Allah akan cewa duk mai gaskiya a cikinmu, yana nufin su Qurayshawa da manzon Allah, to Allah ya ba mai gaskiya nasara a cikin addu'an da yake yi. To shine Abdullahi bin Salbat ya ce mai neman wannan addu'a shine Abu Jahal. Yana mai cewa cikin addu'an nashi: Allahumma aqta'na lirrahmi wa atana bima lam na'rif fa ahinhu alghadata. Yake cewa: ya Ubangiji, wanda ya zo ya yanke mana zumunci, ko yana nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya yanke zumuncin da yake cikinsu, ya raba, yana nufin ya raba mahaifi da da, ya raba wa da kane, wannan yana cikin addinin Quraysha na bautar gumaka, wannan ya shiga musulunci. Shine abin da yake nufi da annabi ya yanke zumunta. Wa atana bima lam na'rif, kuma ya zo mana da abin da ba mu sani ba, ma'ana ya zo mana da sabon addini wannan ba mu san da shi ba, ba mu san da shi ba, iyayenmu da kakanni ba san da shi ba. Abin da yake nufi kenan. Sai ya ce duk wanda ya zo mana da irin wannan abu, to ya Allah muna roƙonka, Fahinhu al-ghadata, gobe ka halakar da shi, kada ka bashi nasara. Wa anzalallahu, sai Allah ya sauka da wannan in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu. Idan har abin da kuke nema kenan, Ubangiji subhanahu ta'ala ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, ya ba mai gaskiya gaskiya, to faqad ja'akum al-fathu, abin da kuka neman ku ai ya zo. Faqad ja'akum al-fathu ay al-hazima, wanda shine mai rusa ku da za a yi, a tarwatse taron ku, a kalkashe manyan ku. Wa in tantahu, idan ko za ku daina wannan kafircin da ake hana ku, ku dawo ku zamanto mutanen kirki masu bautar Allah, fa huwa khairul lakum, da shine yafi muku alheri. Ku bar wannan bautar gumaka, ku zo ku bauta ma Allah, ku ba Ubangiji hakkin shi na bauta. Da wannan miyagun al'adu da kuke gaba da za ku daina, Allah ya ce yafi alheri a gare ku. Fa huwa khairul lakum fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Bautan Allah shine alheri. A duniya ka yi rayuwa wanda yake na sanaki da natsuwa, gobe alkiyama kuma ka samu lada a wajen Ubangiji subhanahu ta'ala akan wannan bauta da kai mishi. Allah ya ce wa in ta'udu, idan ko za ku koma, ay ila hadha alqawl, ay qawluhum Allahumma qta'na lirrahim, idan ko za ku koma ga wancan maganar ku, irin addu'ar da shi Abu Jahal yayi, wanda kun fito da niyyar ku yaƙi annabi da waɗanda suke tare da shi na musulmi. Allah ya ce to na'ud, mu kuma muna nan matsayin mu na mu za mu dawo akan mu halaka ku, mu ba musulmi nasara akan ku. Walan tughni ankum fi'atukum shay'an, duk wannan taron yawan ku kada ku gani, Allah ya ce ba abin da za ta amfana muku. Su suna tunkafo da yawa da tarin makamai da dukiya wanda su musulmi ba su da shi, hasatan a yaƙin Badar musulmi ba su da isassun makamai, adadin nasu kaɗan ne, ba nan dai babu wadata. Amma hakan dai aka bi umarnin Allah aka fito. To wannan yawan da kuke tunkaho da shi, Allah ya ce falam tughni ankum shay'an walau kathrat, duk yanda kuka yi yawa Allah ya ce ba ta amfanin ku. Ay walau jama'tum min al-jumu'i ma asa an tajma'u, idan ma taron da za ku yi akan musulmi da ya mai wannan da kuka zo adadinku, to ba abin da zai amfana muku. Fa inna man kana Allahu ma'ahu fa huwa ghalib, fa huwa ghalibun lahu, domin duk wanda Allah yake tare da shi to kullum shine mai samun rinjaye. Saboda Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, Allah ya ce haƙƙi ne akan mu mu ba musulmi nasara. Shi yasa duk yanda ta kasance ga musulmi suke da nasara. Idan kaga musulmi an samu nasara kansu, tabbas sun karya wata ka'ida, ko ba su bi Allah ba, ko sun saba manzon Allah, ko wata ka'idan da shari'a ya tsara na yaƙin ne aka karya. Wannan lokaci dan ya zama jarrabawa sai Allah ya ba abokan adawa nasara. Kuma hakan da ba za mu ci shi nasara, domin duk waɗanda suka yi mutuwa a cikin musulmi ba su yi mutuwar banza ba, saboda mai mutuwar shahada ne. Wa anna Allah ma'al mu'minin, lalle Ubangiji yana tare da bayan shi mu'minai, bil auni wat ta'yid, wajen ba su taimako, wajen ƙarfafa su, Ubangiji subhanahu ta'ala yana tare da bayan shi mu'minai. Babu yadda za Ubangiji ya kumya ta bawan shi mumini ya ba kafiri galaba akan musulmi, ba zai yiwu ba. Sai Allah ya kiran muminai da cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Hanyar da za ku samu nasara ko kuma musulmi, Allah ya ce ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya. Wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, kada ku kuskura ku juya baya alhali kuna jin kira daga manzon Allah ko umarni daga manzon Allah yana zo muku, ku fifita ra'ayinku ko ra'ayin wani akan na manzon Allah. Wannan ba abin da zai haifar banda fitina, babu abin da zai haifar banda kaskanci. Al-khitab lil mu'minin al-musaddiqin, Ubangiji yana magana ne da mu'minai wanda suka gaskanta Allah da manzon shi, to sai ya ƙara jaddada musu cewa ati'u Allah wa rasulahu, Jaddada Allahu alaihim al'amra bi ta'ati Allah wa rasul. Ubangiji ya jaddada musu wannan umarni na cewa a yi ma Allah biyayya kuma a yi ma manzon Allah biyayya. Suna masu imani, suna da wannan matakin, amma sai aka ƙara tana musu cewa babu abin da zai sa ku samu ci gaba, rayuwarku ta yi albarka, al'amuran ku dinga samun nasara da haske cikin abubuwanku, sai idan kuna akan bin Allah da manzon shi. Wala tawallaw anhu, nahahum an tawalli anhu, ay al-i'rad. Ubangiji sai ya hani wa'annan mu'mine kada ku juya baya game da shi wannan da kuke tare shi, shine manzon Allah. Kamar yadda a yau kada ka zamanto a karanta ma wani hadisin manzon Allah ko wata wadata annabi, ka juya baya ka ce kai mu ba da mu ake ba, ko ka ga cewa a'a kai ga wani abin da shi kake ra'ayi sama da abin da manzon Allah ya faɗa. Wannan ba abin da zai jawo ban da fitina, kamar yadda Allah ya ce mi falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, su tsorata su yi hankali wa'annan da suke saba umarnin manzon Allah, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Abdullahi bin Abbas da ya zo fassara wannan ya ce fitinar menene? Ko Ubangiji ya saka mutum cikin shirka, ko kuma Allah ya jarrabe shi akan addini shi ya samu zaig. Zaig shine me ka samu talallabi a cikin addini ka saboda saba umarnin manzon Allah. Saboda ka saba umarnin manzon Allah fitina yake haifarwa, sawana annabi yana raye ko ba ya raye. Amma sai kana musulmi, idan za a ce da kai annabi kaza ya ce akan al'amari kaza ko umarni kaza yayi, baka da zabi. Abin da ake so shine ka zama to sami'na wa ata'na. Allah ya ce wala tawallaw anhu wa antum muridun wa antum tasma'un. Wa lam yaqul anhuma. Kaga a nan Allah bai ce kada ku juya baya ga shi Allah da manzon shi ba, amma can Umar ya ce ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya. Amma nan da yake manzon Allah shine yake raye a cikin su, yake ce da su ku yi kaza, kada ku yi kaza. To kada a same ku kuna saba wani umarnin da yake ba ku. Li'anna ta'atar rasuli ta'atahu, domin biyayya ga manzon Allah biyayya ne ga Allah. Duk abin da annabi zai ce ma al'umma shi ku yi kaza, idan aka aikata Allah ne aka wa biyayya, domin Allah da kanshi ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda zai ma manzo biyayya, Allah ya ce hakika ni ne ya ma biyayya. Wa antum tasma'un, ay tasma'un ma yutla alaykum min al-hujaji wal barahin fil Qur'an. Alhali ga irin abubuwan da ake karanta muku na ayoyin Allah a cikin littafin Alkur'ani na hujjoji da dalilai. Saboda haka ku bi abin da ya zo muku daga manzon Allah sallam, sawa'an ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba. Shi yasa mutanen Madina da suka ma manzon Allah mubaya'a sai suka ce mi bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manshati wal makrah. Mun yi ma manzon Allah mubaya'a a duk yanayin da muka samu kanmu a ciki, sawana abin nan ya daidai da son ranmu wanda za mu yi shi cikin nishaɗi, ko abin bai daidai da son ranmu wanda tilasta kanmu ne za mu yi shi. Ya ce mun yi ma manzon Allah mubaya'a kan wannan. Ma'ana ko da wani abu zai zo wanda yake ya saba ma son ranka, in dai an ce addini ne, annabi ne ya ce ayi, to aje naka na abin da ranka yake son ka riƙe wanda annabi ya koyar. Idan mutum ya haka to ya yi koyi da wannan fada ta Ubangiji na cewa ati'u Allah wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Allah ya ce wala takunu, kada ku kasance kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, tamkar waɗannan da suke cewa mun ji amma ha ba sa ji, kamar Yahudawa, kamar munafikai, kamar mushrikai. Ba sa jin abin da annabi yake faɗi ba ne. Amma jin da ake son kai musulmi kai ma manzan Allah shine jin da zai maka amfani, wanda zaka aiki da abin da annabi ya ma umarni da shi. Shine idan ka ce ka ji, to wannan jin ta amfane ka. Amma ɗan shi ayu mushrikai da kansu suna zuwa wajen manzan Allah su saurari bayani, haka Yahudawa, haka munafikai, amma aiki da shi fa wannan kuma sai wanda ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin suna ji ne la tadabbaruna ma sami'u, ba sa lura su yi tadabburin me annabi yake faɗa musu, sawa na cikin ayoyin alqur'ani ne ko bayanan da shi manzo Allah yake ne game da alqur'ani, Wala yafakkiruna fihi, kuma ba sa tuntuni, ba sa tunani game da abin da annabi ke karantar da su. Fahum bi manzilati man lam yasma' wa arada anil haqq. Saboda haka sai aka misalta su da daidai ne da mutumin da gashi ya ji, kamar bai ji ba, tamkar ya juya baya ne game da abin da yake faɗa mishi. Saboda haka Allah kenan ya hani musulmi kada su siffantu da irin wannan sifa cewa wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku zamanto tamkar waɗanda suka ce mun ji amma kuma ba su ji din ba, saboda ba su yi aiki da annabi abin da annabi ke karantar da su ba. Nahal mu'minina an yakunu mithlahum, sai Ubangiji ya hani mu'minai kada su yi kamanceceniya da masu irin wannan. Al-imam al-Qurtubi kalkashin wannan aya sai ya ce dallat al-aya ala anna qawl al-mu'mini sami'tu wa ata'tu la fa'idata fihi ma lam yadhhar atharu dhalika alayhi bimtithali fi'lihi. Al-imam al-Qurtubi kalkashin wannan aya ya ce kenan wannan aya abin da take nuna mana, ji ka ce na ji kuma na bi, na ji kuma na bi, ya ce in dai ka furta ne kawai a baki, ya ce wannan baya tasiri, wannan ba zai baka fa'ida ba, dole sai an gami, ya ce a aikace abin da ka ce ka jin, abin da ka ce ka bi, to a ganka kuma ka aikata abu bimtisal fi'lihi. In dai na umarni ne wanda ya kamata ka aikata, a same ka ka aikata abu, ko ko in ya zamanto abin da yake hani ne, a same ka ka nisanci abin. Amma kada ya zama ka ce mu duk abin da annabi ya ce mun bi, alhali kuma mi daga cikin abubuwan da kake yi akwai abin da yake annabi ya hana, ko akwai abin da yake annabi ya yi umarni a aikata, kai kuma baka aikata shi, wanda kuma hakan kuskure ne. To a nan ne fa in ji Hausa suke cewa mai gizo ke saka. Nan ne shaidan zai zo ya yi ma tsaye, gashi a baki kana ta cewa kai masoyin manzon Allah ne, amma kuma me abubuwan da kike aikata da za a auna da abin da manzon Allah ya faɗi, sai ga an samu mai shattana bainahuma, kamar gabas da yamma. Annabi ya yi gabas, kai ka yamma, amma a baki kuma kana cewa me, kana raya cewa kai kana son manzon Allah. Hanin da annabi ya yi kana ciki, umarnin da manzon Allah ya ba a ganin ka a wurin, balma abin da ya himo ne har ma a samu mutum yana izgili da umarnin manzon Allah. Wani dubi yake wani hadisi na za a karanta kamar hadisin ya keɓanci waɗansu mutane daban da waɗansu mutane. Idan ka ce ka yarda annabi Muhammad manzon Allah ne, tamkar ka ce fa duk abin da za ka yi in ba yanda annabi ya karantar ba, ba kai ba shi. Saboda haka ashe rayawa a baka kadai baya amfanin mutum, dole sai an gama da aiki. Me ya ja ma munafukai matsala? Sun furta a baka amma ba su yi aiki ba, ba su yarda a zuciya ba. Wannan ya ja musu ne, ya ja musu tun a duniya Allah ya ce in wuta ne su. To haka musulmin da zaka zo ka ce ka yarda da Allah ne Ubangijinka, ka yarda annabi Muhammad shine manzon Allah, amma kuma ayyukanka khasatan ibadunka ya sha bamban da na manzon Allah. Idan aka zo a babin sallah, sallar ka ba irin ta manzon Allah ba. Idan aka zo a babin aikin haji, ba irin na manzon Allah ba. Za ka yi mamakin musulmi shekara 60 70 bai iya yin sallah ba. Za ka yi mamakin musulmi ya tashi ya biya maƙudan kuɗi ko a biya mai ya tafi aikin haji, sai ka je za ka ga ababen mamaki. Kaga mutum bai iya sallah ba, bai iya arwalan kirki ba, kuma rukuni ne ya zo ya sauke. Kuma shi rukunin da kanshi in ya zo bai san hawa bai san sauka ba, abin da ya ga mutane ke yi shine yake aikatawa. Dole abin da ya zamanta akwai ilimin daruri. Idan ka ce kai musulmi ne, akwai wani ilimi wanda yake na darura, dole sai ka san shi, wanda wani bai ɗauke maka shi, mahaifinka baya ɗauke ma, ɗanka baya ɗauke maka. Kowa sai ya nemi abin yi. Misali sallah, babu yadda za a yi wani ya ɗauke ma sallarka, sawa'an ɗan ne ɗa ne da ka haifa ko ko mahaifinka, kowa nashi ne za a tambaye shi. Kuma kowa nashi za a tambaye shi ne wane irin sallah ne kai, irin na manzon Allah ko iri yadda ka ga ana yi. Saboda kala biyu ce, ana tar da ana yi ne irin shi nake yi, wannan bai da alaka da sallar manzon Allah.
A'a, karantawa ne na yi, ya annabi yake ruku'i, ya yake sujuda, me yake karantawa a ruku'i, me yake karanta a sujuda, ya yanayin kaifiyan duk waɗannan abubuwan da yake na rukuni, ya manzo Allah yake yi, karanta shi ne na yi sannan na zo nike yi. Eh, wannan kana ƙoƙarin koyi da manzon Allah ne. Idan ka yi kuskure, wannan istighfarin da zaka a ƙarshen sallah Allah zai gafarta ma. Amma ka ce kawai sallah kaga ana yi ne kai makabi, wannan ba sallah ba ce. Kuma ba ni na faɗa ba, hadisi ne na manzon Allah. Annabi yana rayu, wani ya zo ya yi sallah ya ce bai yi ba, ya sake, annabi ya ce bai yi ba, har sau uku yana sake, annabi ya ce sallah ba ta yi ba. To abin da ya himo ne mun karanta cikin Fiqhul Muyassar, annabi ce da ya mutu yana irwa ga sallah, ya ce bai mutu bisa hanya ta ba. Mai sallan ne fa. Shi yasa Allah ya ce fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Suna sallah amma a gafale ake yi, ba a san me rukuni ba, ba a san me wajibi ba, ba a san me sunna ba, ya za a gyara ba, ba a sani ba, kawai an gade ana yi, shikenan ne ma na kama ina ciki. To duk abin da yake ilimin daruri baka da shi na gyaran shi, zaka samu matsalar shi gobe alkiyama, domin jahilci akan wannan ba uzuri ba ne. Jahiltar abin da yake na ibadar ka, ka ce wallahi Allah jahili ne, wannan ba uzuri ba ne, Allah baya dubin ka da wannan. Saboda asalin halittar ka da Allah idan ka bauta mai ne, ba dan ka zo ka nemi duniya ne ba. Neman duniya wannan ribar kafa ce, idan ka samu dama sai ka neme ta, ba matsala ba ce. Amma me muhimmi abin da dan shi ka zo duniya, kuma in ka koma ga Allah za a tambaye ka, shi ne ibada. Ibadan nan kuma Allah bai ce in ka je ka yi shi irin na garin ku ba. Allah ya ce akwai wanda na aiko, shi ne manzon Allah, irin wanda ya koyar shi nake so a yi. Kuma saboda tsari na Ubangiji Subhanahu ta'ala, annabi da kanshi yake cewa bayan karni biyu, kowace shekara 100 ko 200, Ubangiji sai ya tado wani bawan shi zai jaddada sunnan manzon Allah yanda yake. Duk abubuwan da za a sako na miyagun al'adu da bid'o'i gaba da ya zo ya wanke ya tace addini ya koma kamar yadda manzon Allah yi. Shi Alkur'ani da matsararre ne, Ubangiji ya riga ya tsare kayan shi. Ashe babu wata hujja da mutum zai ce a na bauta ma Allah yadda na gani, khasatan a yanzu da ya zamanto ilimi na ta yaɗuwa. Ashe uzuri ne wai Allah yake ta rage mana. Idan a ce a rayuwar da ne wanda ilimi ya yi karamci kuma maluma sun yi karamci, wannan Allah zai yi musu afuwa, saboda idan abu bai riske ka ba Allah bai kama ka da laifi. Amma a yau a yanda maluma suke ta bayani, don radiyo ne, idan kafafin yada na sadarwa da sauransu, komai dai za ka ji bayanai, duk da cewa za ka ji na kirkin da ba na kirkin ba, amma dole wajibinka ne ka tantance duk abin da za ka yi, ka tabbatar cewa kana ƙoƙarin koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine fa zaman lafiyar mu. Idan har muna son mu shiga kabari mu kwanta mu huta, to dole sai mun yi koyi da manzon Allah cikin ibadu. Idan ba haka ba, ai magana suka ce su gunne bata kare ba, ka kare da wahalar duniya, kana shiga kabari ka shiga wata sabuwar wahala. Allah ya kiyaye mu. Al-Imam Al-Qurtubi kenan ya ce kalkashin wannan aya, ya ce ashe kawai ka ce na ji kuma na bi kadai baya wadatarwa, dole sai ka misaltu, ma'ana dole sai ka yi aiki da umarni, in kuma na hani ne kai ƙoƙarin nisanta. Fa idza qassara fil awamiri falam ya'tiha wa i'tamada an-nawahi faqtahmaha fa ayyi sam'in 'indahu wa ayyi ta'a. Yace misali a ce mutum ne gashi abubuwan wanda yake na umarni, zawana umarni ne daga Allah ko umarni daga manzon Allah, sai aka same shi ba aikata abubuwan nan. Allah ya ce a yi ma iyaye biyayya, ba ka yi ba. Allah ya ce a sada zumunci, ba ka yi ba. To shi ne ya ce to a nan idan har ba ka bi umarni ba da abubuwan da yake kuma na hani, Allah ya ce kasuwancin ku ku nisanci riba a ciki, ku nisanci ha'inci, ku nisanci alghish da abubuwan da yake na mu'amala, ko duk wani abin da yake na haramun, a nisanci shan giya, a nisanci zina da sauransu. Sai zama to idan mutum bai yi ba, sai ce to a nan dan ya furta a baki cewa samina wata ne, ce me za ta amfani shi?
Saboda ba a same shi a wajen umarni ba, ba a same shi a wajen hani ba. Shi ko Annabi sallama ya zamanto mi yana bin abin da Allah ya ce ne, yana nisanta abin da Allah ba su. Shi yasa da aka tambaye Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, mecece siffar manzon Allah ko menene ɗabi'un manzon Allah, sai ta ce kana khuluquhu alquran. Ɗabi'un manzon Allah shine alqur'ani. In kana son ka gane me ɗabi'ar manzon Allah, ta ce karanta alqur'ani. Duk inda Allah ya ce ayi, manzon Allah yana yi. Duk inda Allah ya yi hani, annabi baya aikatawa. Na'am. Wa innama yakunu hina izin bi manzilati al-munafiq alladhi yadhharu al-iman wa yusirru al-kufr. Yace idan mutum zai furta a baki, ni ina son Allah da manzo, amma bai aikata umarni, baya nisantar hani, ya ce to a nan zai shiga a cikin manzilar munafikai. Saboda munafikai su ma sun bayyana imanin su ne, su zo sun furta kalmar shahada gaban manzo Allah, amma kuma a zuciya suna kyamar haka, ba su yarda da haka nan ba. Saboda haka ne Allah ya ce wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna sharra dawabi 'inda Allah. Allah ya ce mafi sharrin halittu a wajen Allah su ne waɗanda ne as-sum ay an sima'il haqq, waɗanda kunnuwansu ta rige ta kurumce, ba ta sauraren gaskiya, ma'ana ba sa son sauraren gaskiya balle masu bita. Albuku a wajen fahimta kuma sun zamanto tamkar bebaye wanda babu yadda za a kai magana ya fahimce ka. Allazina la yaqilun, waɗanda ba sa hankaltar al'amurra. Fa haula'i sharrul bariyya, waɗannan su ne mafi sharrin halitta. Li'anna kullu dabbatin mimma siwahum muti'atun lillahi fima khalaqaha lahu. Domin dukkan halittu na Allah zaka same su suna masu biyayya ne ga Allah akan umarnin da Allah ya musu subhanahu wa ta'ala. Wa ha'ula'i khuliqu lil ibada fa kafaru. Amma su ku waɗannan fa misalin kafirai, Allah ya halice su ne asali saboda ibada, amma sai suka kafirce ma Allah, ba su bauta ma Allah ba. Walihada shabbahum bil an'am, saboda haka sai Allah ya kamanta su da cewa misalin su tamkar dabbobi ne, inji Allah. Kai a wani aya ma Allah ya ce ballahum adal, sun mahi dabbobin bata. Domin dabba duk wanda ma'abocin shi yake kyautata mishi, to yana gane ma'abocin shi a cikin mutane. Yana shigowa gida zai ishara, amma shi kafiri bai san wane ne ubangijin shi ba, balle ya bauta mishi, balle mai bi umarnin shi. Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Allah ya san akwai wani alheri tattare da su wa'annan, da Allah ya ba su ji wanda idan suka saurari abu zai amfane su. Hukuba ce Allah ya musu, da Allah ya ga nihin su cewa ba su da manawa ta gari, sai Allah ya musu mi hirmanu sam'i, ya haramta musu jin da zai amfane su. Akwai mutumin da haka a tabiyar shi ma baya ɗaukar nasiha, har ya kai mutane sun saba cewa baya fashi, ba sai kun gaya mishi ba, dan ko kun gaya baya ɗauka. To haka kafirin da me, kafirin da ya rayu da manzan Allah yake jin bayanai a zo a bauta ma Allah. Annabi ya ce da su inni nadhirun lakum, gargaɗi nake muku wa bayna yadi azabin shadid, gaba da ku na akwai azaba mai tsanani. Duk wanda zai kuskura ya je ma Allah da wannan kafirci zai haɗu da azabar Allah, amma hakan bata amfane su ba. To daidai yake da mutumin da zaka yi ta mai bayani ya kiyaye ya kiyaye, sai ya ki ɗaukar maganar ka, ya je ya jefa kanshi cikin halaka. Kaga kenan wannan Allah ne ya haramta mai ji na basira. Amma mutumin kirki fa, in ma shi bai hango abin ba, in wani ya bashi a matsayin nasiha sai ya ɗauka, saboda maganar tana yi wani abin da kai baka hango ba, wani zai baka shi, abin zai amfane ka. Walau alima Allah fi khairan la asma'ahum. Da Allah ya ba su ji wanda idan suka ji za su saurari abin su fahimce shi cikin tadabburi. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ko da ma Allah ya ba su irin wannan ji na fahimta, Saboda ƙin Allah su, Allah ya ce za su juya baya ne, ba za su saurari abin da annabi yake karantar da su ba. Shi yasa zaka ji kamar yadda zuwa cikin sira, Annabi sallama idan ya tashi cikin dare yana sallah, sai kafirai su dinga zuwa kusa da gidan manzon Allah suna sauraren Qur'ani. Zukatansu a daidai wannan lokacin tana yin laushi, kamar dai imani ya shiga. Kuma lokacin da suke zuwa ba san da cewa wani ma ya zo, wani ma ya zo ba, domin kowa alabe yake zuwa cikin duhun dare, saboda Kur'ani maganar Allah ne. Idan har akwai wani abu a cikin zuciyarka wanda baya tasiri ga Kur'ani, to wannan lalacewa ce ta kaiwa ƙarshe. Sai sun saurara lokacin da za a watse, sai a gamu da juna, sai a ce to kun ga kenan bai kamata ba mu da muke ƙiyayya da shi, muke adawa da shi, kuma mu dinga zuwa muna saurara abin da yake karantawa. To abin da ya dacewa daga yau ka wanda sake zuwa. Sai su yi alkawali, ba mu zo, ba mu zo. Gobe kuma bai hana sai su sake dawowa, kuma su sake ɗaukan wata alkawali. Amma duk da wannan bai sa suka yi imani da manzan Allah ba. Gashi sun ji maganar Allah daga bakin manzan Allah, annabi ya karantar da su, ya musu bayani, duk irin bayan da ya kamata an musu, an musu. Amma da yake ba su da rabo, Allah bai nihin su shiryu ba, sai zamanto ba su shiryu ba. Walau asma'uhum latawallaw wa hum mu'ridun. Ya ayyuhal ladhina amanu, Ubangiji ya sake kiran masu imani da cewa istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ku karɓi kiran Allah, ku karɓi kiran manzon Allah. Ay ajibu du'a rasulihi idza da'akum lil iman. Idan manzon Allah ya kira ku don ku zo ku yi imani da Allah, ko akan wasu ayyukan da su ƙara muku imani, ku yi ma manzon Allah biyayya akan wannan. Lil imani allazi bihi tahyi nufus, domin dalilin imani rayuka suke samun rayuwa. Wa bihi tahyuna al hayat al abadiyya, dalilin imani da Allah ne mutum zai samu rayuwa na jin daɗi na har abada, wanda yake shine rayuwar da mutum zai cikin gidan aljanna. Qatada yake cewa huwa alquran fihi alhayatu wathiqatu wan najah. Shine alqur'ani yake nufi, domin alqur'ani yake karantawa ku zo ku bi umarnin Allah, ku nisanci hanin Allah. Yace to a cikin alqur'ani ne rayuwa take, a cikin alqur'ani ne thiqa, yarda yake, wan naja da tsira, wal ismatu fi dunya wal akhirah. Cikin karatun alqur'ani da aiki da shi, a nan ne kariya yake. Ubangiji ya kare ka a duniya daga fitintunu da muguwar rayuwa, kuma gobe alkiyama Ubangiji ya kare ka daga fada wuta. Amma duk wanda zai yi watsi da alkur'ani, bai karanta alkur'ani ba, zuciyar shi bai yi laushi ba, a duniya ma zai rayuwa ne rayuwa ce na kunci, kamar yadda Allah ya faɗi. Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, in sha Allah. Duk wanda zai kawar da kai daga barin sauraren littafi na, ambatona, wa'azin da ake a cikin alkur'ani, karanta wa alkur'ani, duk wanda zai kawar da kai, Allah ya ce tabbas zai rayuwa na kunci. Duk mutumin da zai juya baya, baya sauraron alkur'ani, baya karatun alkur'ani, to zaka same shi kullum cike da damuwa zuciyar shi. Amma duk lokacin da ka ɗaukan makanka a cikin yini ka ɗauki littafin Allah ka karanta daidai da aya 5, zaka ji a wannan ini ka ini a cikin natsuwa. Ko da jarraba zai zo maka, abin zai zo maka kana cikin natsuwa, ka san Allah ne ya turo wannan jarrabawa. Amma rayuwar duniya a yanda yake zama mutane da abubuwa a wahalai, dalili shine saboda muna kawar da kai daga barin alkur'ani. Duk lokacin da ba mu damu da karatun alkur'ani da aiki da shi ba, to rayuwarmu kullum tana cikin kunci. Sai kaga Allah ya baka komai abin duniya, amma kuma ka kasa samun natsuwa a rayuwa. Wani shi gashi can Allah bai bashi komai ba na abin duniya, amma kuma hankalin shi a kwance. Zaka same shi yana zaune a cikin ɗakin Allah yana karanta littafin Allah. Ba mamaki a daidai wannan lokaci babu dala a cikin aljihun shi, amma kuma yana cikin natsuwar shi.
Kai kuma aljihunka cike ke da dukiya misali, amma babu kuma kwanciyar hankali. Jarrabawa a gida, jarrabawa a dukiya, jarrabawa a 'ya'ya. Saboda haka Ahlus sunna muna da rauni wajen karatun Qur'ani, muna da rauni wajen karatun Qur'ani. Saboda haka mu dawo ga littafin Allah, mu karanta, mu koyar da 'ya'yanmu Alƙur'ani. Duk alherin da kake nema yana cikin Alƙur'ani. Yaronka zai taso da tarbiyya irin lalacewa da yau ake ciki. Ɗiyanka sai ka sa su tarko saka, saboda kana ƙoƙarin gyarawa na ƙoƙarin batawa. Amma idan kai kana karatun Kur'ani, 'ya'yanka suna yi, to da yarda Allah sai ga Ubangiji ya sanya ma rayuwarku albarka. Duk gidan da ana karatun Alkur'ani, albarka na sabka a cikin gidan, shaidanu na gudu a cikin gidan. Amma ya zamanto gidanka gida ne wanda ba a karatun Alkur'ani, me kake son ya faru, ko me kake tsammanin zai faru a cikin gida? Iyalinka shaidan ya fado a ciki. Idan shaidan ya rige ya shigo a wuri, me zai haddasa banda barna? Ya sanya rashin haɗin kai a cikin iyalinka, ya sanya maka matsaloli ga 'ya'yanka, ya haifar da rashin tarbiyya. Saboda ka dole ne wannan mas'uliyya da Allah ya aza maka kai namiji, sai ka riƙe wannan sandar mulki. Ba a sakan ma mata sandar mulki na cikin gida hasata. Dole namiji kai ne za ka yi ba da umarni a yi abin da ya dace. Amma ka ce a yanayi ne ko rayuwar ce ka saka musu ta yi abin da ka gada, baka san me yake kallo a gidanka ba. Wannan ba daidai ne ba, Allah kuma zai tambaye ka gobe alkiyama. Kada ka ce a'a kai damuwa ka da me zaka je ka samu musu su ci, wannan abin da za su ci fa nan duniya ne. Daga inda wani ya rasu a cikin su shikenan ha. To can din da zai tar da Allah fa, me wani guzuri ka bashi zai tsaya gaban Allah? Shirya hannun Allah yake, amma yi naka ƙoƙari. Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan ka yi iya naka ƙoƙari, Ubangiji subhanahu ta'ala zai shiga ma cikin al'amarin ka sai ya taimaka maka. Amma haka a yadda muke nan kara zube, to gaskiya sai mun gyara, hasatan wajen karatun littafin Allah. Ko wajen 'ya'yanmu da suke zuwa makaranta, ba wanda zai bibiya yaron shi wace sura kake ba sani ba, me yake karanta muku ba sani ba. Saboda haka dole sai mun ba da agajinmu, sai mun ba da taimakonmu. Idan Allah bai kaddara kai karatun Alkur'ani mai yawa ba, ya kamata a ce wannan takaicin ka ɗauke shi akan ɗanka. Idan ɗanka ya harrace, ka san cewa ka rage wani abu a cikin zuciyarka, tunda kai ba kai ba, yanzu ne ka san daɗin Alkur'ani kuma ka manyanta ga al'amuran dama ba ta samu yin haka ba, amma ga ɗanka ya harrace Alkur'ani, dalilin shi kaɗai ranar alkiyama za ka samu ɗaukaka. Saboda annabi ya ce duk maharracin Alkur'ani ranar alkiyama za a kira iyayen shi a sanya musu wani su irin huluna na karramawa, iyayen da suka aihi wannan yaro. Me yasa ba mu da irin wannan kishi da ya kamata mu ga 'ya'yanmu sun harrace Alkur'ani, sun zama wani abu a cikin duniya, sun zama wani abu wanda za su taimaka ma addini Allah? Kada ya zama ta 'ya'yan da za mu haifa za su zamanto matsala ne ga al'umma manzan Allah. Da annabi ya ce zai alfahari da yawa na al'umma shifa, bayanan 'yan ƙwaya fa a tara mai ƙwaya ba ko alama, waɗannan ba su cikin al'umma manzan Allah, ba wanda annabi zai alfahari da su. Da me zai alfahari da su? Me suka yi na ci gaba? Saboda haka ashe 'ya'ya masu albarka su ne wanda annabi zai alfahari da su. Wanda wannan kuma dole sai da mai guzuri naka da gudunmuwarka. Shi kuma ɗa dole sai ka sa shi gaba, ka san me yake yi, suwa bakan shi, ina yake tafiya, me yake karantawa. Amma ka sake shi haka nan zai iya da kanshi, ba abin da zai iya sai abin da ya gani ake yi shine zai ɗauka. Wanda abin da kuma ya ga ana ya titi sai ya tsammani cewa na kirki ne, in shaye-shaye ne, in menene, shikenan. Idan ba Allah ya tsare ma al'amari ba, sai ga kuma an shiga wani yanayi.
Na'am. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah ya ce ku sani fa, Ubangiji subhanahu ta'ala yana sanya shamake tsakanin mutum da zuciyar shi. Ibn Abbas yake cewa yahulu bainal mu'mini wa bainal kufr. Ubangiji subhanahu ta'ala yana sanya shamake tsakanin mu'mini da kafirci. Ma'ana inda mu'mini ne yana ƙoƙarin tsare imani, to Allah zai sanya wani irin shamake tsakanin shi da kafirci, ba zai auka cikin kafirci ba. Wa bainal kafir wal iman, haka shi ma kafirin da ya zaɓi kafirci, to sai Ubangiji ya sanya shamake tsakanin shi da imani, ya hana shi imani. Al-imam Suddi ya ce yahul bainal insani wa qalbihi, ay fala yastati'u an yu'mina wala yakfur illa bi idnihi. Al-imam Suddi ya fassara cewa shi zuciya a hannun Ubangiji yake, shi yake tsara shi da ya ga dama. In ya ga dama ya bar shi bisa imani, ya ga dama kuma mi bisa akasi. Saboda haka mai imani bakarin kanshi yake zaɓen ma kanshi imani ba sai in Allah ya so. Haka shi ma wancan wannan mashi'a kauniya kenan yake nufi, amma ba ana nufin cewa mutum yana damar ya zabi musulunci ko ya zabi kafirci ba ne. Saboda haka a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal qalba baina isba'in Rahman yuqallibuha kayfa yasha fayusbihu al-'abdu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Annabi ce zuciya tsakankani ya son Ubangiji yake, yana juya su yadda ga dama. Sai ga mutum ya waye gari musulmi shi lafiya lau, marece yake da wahala, marece na shigowa ya yi aikin da ya koma kafiri, ya yi ridda. Ko wani gashi marecin kafiri ne, amma gari wayewar gari ke da wahala, ya tashi da imani. Saboda haka Annabi sallama a cikin hadisi ya zo addu'an da yake yawaita yi, wa qad warada al ahadith waradat al ahadith an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bima yunasibu hadhihi al aya. Minha an Anas bin Malik قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Anas bin Malik ya ce Annabi ya kasance yawan addu'an shi wannan shine, ya mai juya zukata ka tabbatar da zuciyata kan addininka. Qala fa qulna ya Rasulullah amanna bika wa bima ji'ta bihi fa hal takhafu alaina? Qala na'am. Anas ya ce sai muka ce manzon Allah, mun yi imani da kai, mun imani da abin da ka zama da shi, shine Alkur'ani, littafin Allah. Kana ji mana wani tsoro ne na canzawa akan hali da muke ciki? Annabi ce na'am. Innal quluba bayna isba'ini min asabi'illahi ta'ala yuqallibuha. Sai Annabi ya ce saboda zuciya tsakanin yasun Ubangiji yake, kuma yana juya su yanda yake so. Da wannan magana Annabi yana yi ne da sahabbai. Shi mu ne min babu aula, mu ne min babu aula mu yi riko da addinin Allah. Mu da addini mun same shi cikin sauƙi, addini na mun same shi ne kyauta, babu yaƙi, babu wasu walhalu. Kana zaune a cikin garinku za ka yi karatu, ka zama maharracin Qur'ani, ka karanta hadisan manzala, ka bauta ma Allah kan basir har ka koma ga Allah. Mutanen da haka suka yi karatu. Su sahabbai da suka karbo addini daga manzon sallama, wacce irin wahala ce ba su haɗu da shi. Amma tarar haka manzo Allah ce eh, ina je muku tsoro saboda zuciya Allah yake juya shi yadda yake so. Ashe mu ne muka fi dacewa da yawaita irin wannan addu'a na cewa ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Haka ma Ummul mu'minin Aisha aka tambaye ta, idan ana ganin wannan addu'a ne na zahiri na waje wannan annabi yake yi, to a cikin gida me yake yawaita yi? Ta ce mafi yawan addu'a manzon Allah wannan shine Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. To ashe Annabi ma idan ya ce haka ne ya karantar da mu ne. Shi Annabi yana da tabbas da garanti, amma mu da ba mu san menene abin da yake gaban mu ba, mu ne muka hidacewa rayuwar mu ta zama cikin ɗarɗar da tsoro da riko da abin da Annabi ya karantar, ko mun dace da rahama ta Ubangiji subhanahu wataala.
Amma sai ga muna rayuwa cikin sanaki kamar mun samu garanti na aljanna. Sahabbai da suka samu garantin aljanna ma a tsorace suka bar duniya, ba su taba samun kwanciyar hankali ba har suka bar duniya. Amma mu yau kawai daga ka zama Ahlus sunna sai ka ɗauka kawai shi kenan lafiya lau, komai ta samu. Wani ma daga inda ya zama Ahlus sunna ba karatu ba komai, tsakanin shi da sunna kawai sallah ce. To wannan kuskure ne. Dole addinin nan tana da me? Tana da waɗansu hanyoyin da kai ne zaka toshe ta hanyar ƙoƙarinka, ta hanyar roƙon Allah, ta hanyar bin sunna manzan Allah, sai ka dace. Amma haka yadda muke kwanci ƙwarai, kwanci ya mana yawa, kuma muna ganin abubuwan da sauƙi, al'amuran nan ba sauƙi ne da shi ba. Annabi ya ce inna silatallahi ghaliya, aljanna na tsada ne da ita, aljanna tsada ne da ita, sai an yi aiki za a same ta. Abubakar radiyallahu anhu tun duniya an yi albishir da aljanna, ba so dai ba so bi ba, amma tare da hakan fa yake cewa in kafa shi ɗaya aljanna ɗaya waje ne, ce har yanzu hankalin shi baya kwantawa. Amma mu da ku ya ne halin mu yake ciki? Usman bin Affan, idan ka karanta tarihi, sau nawa annabi yake cewa mi in wanda yayi abu kaza na laminta mai aljanna? Akalla wurare guda uku zahiri ne wanda kowa sani. Mai yashtari bir roma falaful janna, wa sai shi? Usman. Bai bari ba, annabi wata ran da ya ce duk wanda man jahaza jaysul usra falahul janna, wani ne ya tajhid? Usman bin Affan. Irin wannan abubuwa mawqif ga suna, ai in mu ne na zamanin mu, daga inda manzo Allah ya ce mai yashtari bi'r roma falahul janna, ka sai bi'r roma ka samu da aljanna, sai mi? Shikenan, tunda kana da garanti. Amma sahabai ba su tsaya ba, ci gaba suka yi da aiki, ci gaba suka yi da aiki. Saboda haka kenan wa'annan sahabbai shi'ar ne na musulunci. Zagin su lalaci ne, zagin su taba addinin Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne. Saboda babu waɗansu masu daraja bayan manzon Allah in ba su ba. Su ne suka rayu da annabi, su ne sarakan manzon Allah, annabi ya aure 'ya'yansu ko kuma su sun aure 'ya'yan manzon Allah. Waɗannan su ne suka rayu da manzon Allah har suka bar duniya, kuma sun taimaka ma addinin nan iya taimakawa. To haka ya kamata mu kasance. Idan Allah ya baka sani, ka sanya sani ka cikin addinin Allah. Idan Allah ya baka dukiya, sanya dukiyarka cikin addinin Allah. Ya zama to ranar alkiyama kana da wani abin da za a ce ina wanda suka taimaka ma addinin Allah ko karantarwa sunna, kana daga ciki a huddo ka a ciki. Amma ka waye gari ka tsaya hannu biyu gobe alkiyama, kai baka taimaka ma addinin Allah da dukiya ba, kai baka taimaka addinin Allah ba da ilimi ba, kai baka taimaka ma addinin Allah da 'ya'ya ba masu nagartattu ba, ba wani abin da za a mace ka inda menene kai na ci gaba, ba abin da kai. Bai kamata ba a rayuwar mu kowannen mu ya sanya ma kanshi hadafin yin wani abu na ci gaban addinin Allah. Idan aka yi wannan kakkaje nesa, ko da kowa da irin abin da zai iya yi, saboda kowa da irin abin da Allah zai iya bashi na baiwa. Ga mutumin nan da ya rasu, manzo Allah ya tambaya cikin dare ya rasu aka yi bisashi, menene yake gashi har aka rawaito hadisi muna karantawa. Kana rajul aswad aw imra'atun sauda, me aikinta? Yaqumul masjid, share masallacin manzon Allah. Da ya rasu sai da annabi ya nuna cewa mutum ne mai daraja saboda share ɗakin Allah dai. Ma'ana bai da dukiya, tunda manzon Allah yana nan bai da ilimin da zai zo ya karantar, amma ya ɗauka makan shi share masallacin manzon Allah har ya mutu akai. Annabi ya ce ina wai mai sharan nan ba na ganin shi. Aka ce ai ya rasu jiya da dare, ka rige ka shiga gida muka ga cewa ba sai mun tashe ka bayan manzon Allah. Shi yasa muka yi basa shi. Annabi ce ku je ku nuna mini kabarin shi. Aka nuna manzo Allah kabarin manzo Allah, ya zo yayi mai sallah. Me kuke tsammani? Saboda haka duk wannan abubuwa ishara ne, in kai wani abu wanda yake na ci gaban addinin Allah, To sai Allah ya nuna ka. Banda yake so shine wannan aiki ne tsakaninka da Ubangijinka ne za ka yi. Idan za ka iya so turare wannan na kara-kara wanda bai wuce dala 50 ba, ɗaukan makanka cewa in dai har ina da shi, aikin da zan dinga ma Allah kenan. Idan masallata za su shiga ɗakin Allah su dinga jin kamshi na tashi. Radda kabar duniya sai Allah ya sanar. Kowanne mai ɗaukan makan shi aikin da zai ma Allah. Kada ya zamanto muna nan kawai sai in aikin musulunci ya tashi. Wannan shi yana da janibin shi daban. Akwai aikin da in ya kama za a gayyaci jama'a ko ya ba da gudunmiyar shi, amma wannan mutum zai yi ne tsakanin shi da Ubangiji shi. Mu yi abin da za mu wanda zai zamanto taimako ne ga addinin Allah. Na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, na'am, innal quluba bayna isba'aini min asabi'illahi ta'ala yuqallibuha. Rawahu Ahmad. Wannan hadisi al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi. Sai ya ce wa annahu ilaihi tuhsharu, kuma lalle makoma ga Allah ne take subhanahu wa ta'ala. Na'am.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am, sai Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku tsoraci wata fitina, in ji Allah. Duk abin da zai zamanto fitina ne, sawa'an na addini, fitina ce wanda zai zamanto ga rayuwar musulmi. Allah ya ce ku tsoraci iri wannan fitina, domin ita fitina matsalarta idan ta zo, Allah ya ce la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Fitina idan ta zo ba wai wanda ya jawo ba ne kadai zai auku a kan shi, bal tusibu fa'ilu zulmi wa ghairihi, wanda aikata abin da ma wanda bai aikata ba, bai ci bai sha ba, sai abin ya shahe shi. Wa zalika idza zaharat al ma'asi, duk lokacin da sabon Allah zai yawaita a duniya, falam tughayyar, kuma ba a samu waɗanda suka yi tsaye suka nuna wannan abin ya saba ma addini ba, ai ta sabon Allah kuma ba malamai su yi shiru, fa inna uqubataha ta'ummu al-jami'. A wannan lokaci idan Allah ya turo uqubar wannan sabon Allah, to zai hada dukka ne da na kirkin da wanda masu ka jawo matsala. Saboda haka Ibn Abbas da ya zo fassara wannan aya sai ce amara Allahu al-mu'minina alla yuqirru al-munkar baina azhurihim fa ya'ummuhum al-azab. Ubangiji yana umarni ne ga mu'minai cewa kada su yarda su ga ana aikata abin da yake ya saba makarantar wa Alkur'ani da hadisan manzon Allah kuma su yi shiru, domin wannan shirun idan ba su tashi suka yi inkari ba, to idan azaba ta zo fa har su ba ta barin su. Ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi yake cewa innan nasa idza ra'aw adh-dhalima wa lam ya'khudhu ala yadayhi ushika an ya'ummahum Allah bi iqabin min indihi. Annabi ya ce mutane idan suka ga wani ga yana zalunci, yana aikata abin da yake sabo ne, wa imma yana zaluntar bayan Allah ne, wa imma yana aikata sabon Allah ne a fili. Domin aikata sabon Allah a fili wannan fito na fito da Allah ne, fito na fito da Allah ne. Misali a zo a yi gidaje na shan giya a fili, an san wannan gidan shan giya, kuma giyan na an sani Allah ya haramta shi. Yin hakan fito na fito da Allah ne. Idan ba a fito aka yi inkari akan wannan abu ba, radda Allah zai turo bala'i, kowa zai shafa, da wanda ya sha da wanda bai sha ba. Haka ma misali gidajen matan maza da sauransu, dole ne a fito a yi magana. Idan ba a yi magana ba, azaba in ta zo ba ta barin kowa. Amma idan an yi inzar, an fadakar, an tuna musu Allah, ba su daina ba, wannan kenan idan ukuba ta zo za su shafe su ne su kadai. Annabi ya ce idan mutane sun ga wani yana zalunci, ba su hana shi ba, ba su kama hannun suka hana shi aikata wannan abun ba, Annabi ya ce to lalle saura kadan Ubangiji ya gama musu da azaba gaba ɗayansu.
Al-Imam Al-Qurtubi ya ce wa maqsudil aya, abin da aya take nufi, wattaqu fitnatan tata'adda adh-dhalim, ku tsoraci wata fitinar da idan ta auku tana ƙetare ma shi mami baya tsaya ma na kaɗai ga wanda ya yi abu, a sai ya yi wuce iyaka har ma ga wanda bai aikata abun ba. Fatusibu salih wa talih, ta yadda wannan musibar idan ta zo za ta shahi na kirki da ma wanda ba na kirkin ba. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani fa lalle Ubangiji mai tsananin ukuba ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala, liman asahu, ga duk wanda yake saba umarnin shi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen duniya wani mutum zai zo zai rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce yana rusa ɗakin Ka'aba, yana wucewa wani fili da ake ce bai da, sai Ubangiji ya halaka su gaba ne. Sai Ummul mu'minuna Aisha radhiyallahu anha take cewa afina salihuna yawma idin, a wannan lokacin akwai mutanen kirki ne ya manzo Allah? Annabi ya ce akwai mutanen kirki. To ya aka yi azaban kuma in ta zo za ta shahi kowa da kowa? Take ga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce idan mutanen kirkin ba su tashi suka hana abin da yake mummuna ba, haka azaban musiban zai kasance. Amma kuma saboda adalcin Allah, kowa zai taso da niyyar shi ne gobe alkiyama. Mutumin kirki zai taso da nagartar shi ne, amma ukuba kama nan duniya za ta shahi kowa da kowa ne. Saboda haka misali irin misalin da malamai suke kawowa, malamai suna bayani akan abubuwan da yake dokokin Allah. Misali ƙasashen da ake abubuwa irin na shari'ar musulunci, wanda shugaba na musulmi shi yake da hakkin mai mawadata su kawo dukiyoyin zakarsu domin shi shugaba ya raba ma waɗanda suka cancanci abun. To duk wanda baya ba da zakar dukiyar shi, idan Allah ya turo bala'i sai ga shi ne komai baya fita daga cikin shi. Shi yasa malamai suke ce duk lokacin da kaga musiba ta samu wata irin musiba mai girma a dukiyarka, to ya kamata akwai a yi bincike, tana yawa akwai hakkin Allah da baka ba da ba. In dai ana hudda hakkin Allah, Ubangiji ba zai turo irin ukuba ba na gaba ɗaya wanda zai halaka maka dukiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abin da makaranta daidai Allah ba mu da shi kurakuran mu Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط اقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاخواننا ولاخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله.